Malam, me sunanka?
Sunana Ibrahim.
Ibrahim waye? Ka yi magana da kai.
Ibrahim Muhammad.
Kai mutumin ina ne?
Mutumin Michika.
Ibrahim Muhammad.
Eh.
Kai mutumin ina?
Mutumin Michika.
Michika.
Eh.
Kai wani yare ne?
Yare Michika.
Michika. Kai musulmi ne?
Eh.
To, Michika. Ta wani hali ne, me ya faru aka kawo ka nan garin nan? Ka bani dan labari, me ya faru?
Garin nan damun na zo zan je leka abunda.
Me ya faru a Maiduguri?
Maiduguri bom ne mun sa a masallaci guda biyu.
A masallaci?
Eh, masallaci.
A wani anguwa?
Anguwa gaba da Kalmari kaɗan.
Gaba da Kalumari?
Eh.
Wa ya sa ku ku zo ku sa bom din?
Mai gidanmu.
Ina mai gidan kuɗin yake?
Inda yana zama kan yana zama Bakin Dutse, yana zama Mubi, shine garin da.
Yana zama a Bakin Dutse?
Eh.
Yana zama a Mubi?
Eh.
Da ina kuma?
Shine inda na san yana zama.
Me sunan shi?
Su biyu ne, akwai Adam, akwai Abubakar.
Adam da Abubakar?
Eh.
Su Boko Haram ne?
Eh, Boko Haram ne.
Masalancin da kuka sa ɗin dama daga can suka kwatanta muku masalancin ne, ko kawai sun ba ku bom ɗin ku zo ku sama ko wani masalanci?
An kwatanta mana masallaci.
Mene tsakanin su da mai masalanci?
Ni ban sani ba, masallacin ma sabon ginawa ne, ban san me ne a tsakanin su ba.
Sabon ginawa ne?
Eh.
To, masalancin na suwaye ne a wuri?
Na yan Izala.
Izala?
Eh.
Tabbas?
Eh.
To, me ya kawo ka garin nan kuma nan Damaturu?
Zan zo leka asirin yan sarkin baka da sojoji.
Yan sarkin baka da sojoji?
Eh.
To, da ka zo sai?
Sai
Me za ka zo ka yi in ka leƙa asirinsu?
Shikenan kawai, ni an ce min zo leka asirin su ne, in na leka shikenan sai in koma.
Ka koma?
Eh.
Ka koma Maiduguri?
Eh.
Ko za ka koma Mubi, daga nan Mubi sai ka shiga Gwoza?
Maiduguri zan koma.
Sun baka kuɗin mota ne?
In shiga za su biya ni.
Eh?
Biya za su yi na shiga.
In ka shiga mota?
Eh.
Ah. To, yanzu da ka zo jiya din ka leƙa asirin sojoji da ɗan sarkin bakan ne?
A ban leƙa ba.
Daga tun a yaushe ka zo nan garin?
Jiya da mangariba.
Eh?
Da na zo jiya da mangariba sai na samu wasu yara. Sai na tambaye su ina zan samu gurin kwana. Sai yaron ya ce bai da gurin kwana, amma ga wasu yara can in je tambaye su. Na je na tambaye su, mun je muna kwance a wani fili, mun yi shimfiɗi muna kwance. Sai wani mutum ya zo ya bi mu da sanda. Muka gudu. Sai wasu 'yan vigilante sun ce mu koma mu je mu ɗauka kayan shimfiɗin mu da takalmin mu. Sai muka koma, mun je mun sa takalmin mu kenan, sai suka kara bin mu. Sai yan sarkin baka suka kama mu, aka kawo mu wurin zaman su.
To, tun a daren ma aka naɗe ka kenan?
Eh.
To, yanzu kace ka bar wani bom a Maiduguri, a ina ne?
Tashan Joni ne.
A tashan Joni?
Yanzu wannan al'amari da me za ka fassara shi? Baka da wata fassara da za ka mata fiye da fassaran cewa tuntuni an kirkiri wannan ƙungiya ne ta wato BH domin yakan addinin Musulunci. Ba zai baka mamaki ba a ce tsawon shekaru fiye da 15 dukkanin ta'adin da irin wa'annan mutanen suke yi suna yin shi ne akan al'ummar musulmi, bama-bamai a masallatayya, bama-bamai a kasuwanni, kuma dukkanin kashe-kashen na ya ƙare ne a garuruwan musulmi. Har yau ba su haura ƙasashen wato ainihin Inyamurai kuma yankunan da wato ainihin Kiristoci suka fi yawa ba. To, da wani irin magana za ka yi domin ka fahimtar da mutane cewa wannan abin ba addini ake yaƙa ba? A ce mutum ya ɗauko bom ya zo ya kai ta cikin masallaci ya kashe masallata da dama, kuma bayan ya kashe masallata da dama kuma ya da'awan cewa wannan aikin Allah ne. Me suka yi? Me kuma menene kuma laifinsu? To, mun fahimci wannan abin da tun da jimawa al'amari ne da aka so ya afku domin shafe tarihin addinin Musulunci a arewacin Najeriya baki ɗaya, domin waɗannan abubuwan da suka wakana ya cutar da Musulunci ta hanyoyi da dama. Na farko, musulmi baya da sakankan cewa game da addinin sa, yadda zai addinin sa yadda ya kamata. Kuma wasu lokuta in ka zo karanta wasu ayoyi da suke da alaka da jihadi, To dole ka ji tsoron a alakanta ka da irin waɗannan mutanen. Domin ban mantawa, a wannan ƙasa lokacin mulkin Jonathan an so a yi dokar cewa duk wani aya da ke da alaka da jihadi kar a ƙara karanta shi. To kaga manufarsu na farko ta fara cewa kenan. Idan da sun yi nasara a wannan lokaci, da sun samu nasara, da ko shakka babu ba malamin da ya isa ya tafsiri ya fassara ayoyin jihadi. Amma fa jihadin Musulunci fa yana da bambanci da irin wa'annan mutanen da suke ta'addanci da sunan addinin Musulunci. Kuma mu duba ko Amerika ma, idan da da gaske take batun maganan kawo hari Najeriya, to da za ta fara kai hari ne Maiduguri, sansanonin wa'innan mutanen da suke Sambisa. Amma sai ta bige da kai hari Sokoto, don ya nuna maka ba damuwarta ba ne wayannan mutanen, ko kuma mace bakin su ɗaya. In ba haka ba, babban abin da za ka tsaya kai nazari, ta ina mutanen ke samun kuɗi? Ɗaya. Ta ina mutanen ke samun makamai? Biyu kenan. Ta ina mutanen ke samun abincin da za su ci? Uku. Ta ina mutanen ke samun motoci? Hudu. Ta ina mutanen ke samun mai da suke zubawa a mota? Wannan al'amari da ka san in dai misali aikin Allah za ka yi, to ko shakka babu mun san waɗanda za su taimake ka kai aikin Allah. Amma ba irin waɗannan mutanen da suka karɓo kwangila daga wajajen Turawan Yamma ba, wanda shekara da shekaru ana gani ana kashe Musulmi, ana kashe Kirista, a kashe mata, a kashe yara, an watsa garuruwa da dama. Ba don jajircewan gwamnan wato ainihin Borno ba, shine Zulum, to da ba san ina matakin zai kai ba, da taimakon Allah da kuma jajircewansa. To ko shakka babu, irin faruwar waɗannan abubuwa al'amarin da ya kamata mu ƙara nazari a kansa. Babu, bana tsammani yanzu zuwa yanzu akwai wani musulmi da yake kyautata zaton cewa waɗannan mutanen aikin Allah suke yi, domin ta kusa ko ta nesa ba su da alaƙa da addini. Da daman su in ka gansu, kana ganin su ne a wani yanayi da ba za ka iya siffanta su da mutanen kirki ba. Wannan wani irin jihadi ne da za a wayi gari mutum ya zo ya duwa dinga kashe musulmi 'yan uwansa? Haka kwanaki fa aka ce sun haɗu da wasu mata guda biyu tare da laya, suna ganin su da laya kawai suka sa wato ainihin menene, wuƙa, suka musu yankan rago, wasu shirka. Babban abin da Allah yake so mutum ya yi idan har da addini da gaske yake shine kai wa'azi. To ba akwai wanda bai fahimci wannan al'amarin ba kyau bane, musamman a wannan ƙasa namu da haka aka taso da harkokin tsubbace-tsubbace da halaya da guru da laya, musamman ƙauyuka. Har yanzu ma akwai wanda ba su waye da wannan al'amarin na addinin mu ba. To irin wayannan mutane mai suke buƙata? Kisa? Abin da suke buƙata shine wa'azi, domin idan ka ci gaba da kashe mutane, to zuwa gobe wa za ka yi wa'azi? Ka tilasta mutane da bindiga da kuma makami, ka tilasta su, ka ce sai su yin addini, alhali kai ɗin fahimtar addini ma ba ka gama ba. To da wani yare, da wace aya, da wace fassara, da wani ilimi za ka koyar da su addini? Kyawun ɗabi'u da kyawun mu'amala shine babban makami wajen wato ainihin gamawa da makiya da kuma yaɗa kyawun karantarwar addinin Musulunci. Ba na tsammanin akwai wani mutum musulmi da zai ɗauki wannan a matsayin abin koyi, a ce baka samu yaɗa addini ba sai ta hanyar kashe-kashe. Da a ce sun fahimci jihadin da Annabi ya yi tun a garin Madina da ya yaƙi mashirkai, duka wannan jihadin da Annabi ya yi shi ne don kare kansa, amma bai afka ma wa'inda ba musulmi ba, bai kuma afka wa musulmai yan uwansa ba. Babu irin munafinci da karkarkashiya da musulmai wanda suke munafikai irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul ba su wa Annabi ba, amma bai ɗau makami a kansu ba. Abin da ya ci gaba da yi haƙuri da kuma wa'azi. Ashe za mu iya fahimtar cewa duk irin wa'innan abubuwa da suke afkuwa ya kamata mu fahimce su da idon basira, ba wai da kaifin makami ba. To ya kamata mutane su ci gaba da sa ido, domin wani al'amari ne da ya daɗe da wucewa yake nema ya dawo sabo, domin ka fahimci cewa ana wasa ne da rayukan mutane da sunan addini. Kuma al'amari ne da ya kamata mu fahimci cewa 'yan kudu idan za su yi mulki, al'amura sai sun rincaɓe fiye da yadda ake tsammani. Yanzu dai ɗan kudu da yake mulki, amma ga Boko Haram na nema ta dawo sabo. Duk da kasantuwan ɗan arewan ya mulki, an ga dai ƙoƙarin da ya, amma duk da haka matsalar tsaro ba ta warware ba. To shi kuma da ya zo, al'amura ne suka rincaɓe daga sama har ƙasa, abinda ɗan adam zai ci ya zama shi wahala. Al'amarin da zaka zauna domin kai lissafi don ka wa kanka mafita, kanka zai kulle. Duka al'amari da ya lalace, kuma ga wata sabuwar doka ta haraji da ake nema a ƙaƙabawa talaka. Wannan al'amari ne da ya kamata dukkanin matsami nazari. Ba za mu zura ido al'amura su ci gaba da tafiya haka ba, kuma ana wawantar da tunanin mutane da hankulansu.
Tambaya ta gaba shine, wasu na cewa shin da hankalin mutum zai je ya saka bom ta tashi da shi da mutanen ciki baki ɗaya? Kai, da dama fa mutanen na wasu lokuta sihiri ake masu, wasu lokuta kuma ana wato ainihin brainwashing ɗinsu ne. Amma dai bana tsammani akwai mutumin da yake da hankalin da ya fahimci addini ko kuma yake da hankali da sani ya kamata da zai je saka bom ya tada mutane. Da dama akan je a yi jirkita kwakwalwansu ne, domin a baya sun sha amfani da mata ma, sannan yanzu wasu lokuta suka yi amfani da maza. To wani tunani kake mace za ta yi ta saka bam da hankalinta ya tashi da ita? Wannan al'amari ne dai da ya kamata a sake nazari a kansa. Muna fata Allah Subhanahu Wata'ala ya sa wannan ƙasa namu ta zauna lafiya. Duk masu hannu wajen rikita a ƙasan, Allah.